Hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu.
Salamu alaikum. Ni sunana Ainawa Ade, SA na gwamna akan Kannywood, Special SA na gwamna akan Kannywood.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi tun bayan da aka yi zaman shari'a daban-daban, kuma gashi an zo gashi da addu'o'i?
Abin da dai na sani, na san Allah ba zalimin kowa ba ne. Kuma duk inda gaskiya yake, ko an daɗe, dole gaskiya wata rana sai ya fito. Ni na san in Allah ya yarda, da izinin Allah mu ne da nasara. Saboda wannan mutanen abin nasu mamaki yake ba ni fa, ko bacci ba na iya yi ma. In kun gani za ku ga duk na mammole na yi wa saboda bacin rai da rashin bacci, abin yana damuna. A ce shekara 8 ana abu ɗaya kullum kullum, inconclusive mu muka ci, kuka ƙwace a hannunmu, ba mu damu ba. Wannan kuma karo namu ne, muna kai ma an yi rantsuwa, an yi komai. Kai, subhanallahi.
Za a ce rashin baccin ki kamar firgici ne, tun daga shi sun yi nasara a kotu ta ɗaya da kuma kotu ta biyu, ta ukun ma fa za a ce kamar gwiwar ku ta sake.
A ba ta sake ba. Mamakin da nake yi shine wai duniya nan, Najeriya nan yana ban mamaki. Ga abu namu ne kuma mutane ana ƙoƙarin a ƙwace, kuma ba wanda zai iya tashi saboda manyan mu su ma ba sa son gaskiya. To ni mamakin da yake damuna kenan. Ni na san komai na Allah ne. Idan Allah ya yi nufinsa namu ne, dole namu ne, ba yanda za su yi.
A kwanakin bayan ga wani faifan bidiyon kina yawo cikin harshen Yarabanci, kina kira ga shugaban kasa wajen ya sanya baki abin da ya shafi shari'ar jihar Kano. Shin kin fuskanci akwai cikin gida ne al'amarin ya sa kika koma wancan yare na gida?
Ai barin faɗa maka, kowa yana son nashi, naka naka ne, in ji Hausawa. Yanda na yi wa Baba Tinubu magana, arkarin magana na yi a ciki, na ce mishi in fa gida ya tsaru, mai gidan ne yake ƙoƙari a gidan shi. In kwa gida ya lalace, shi ma a tambaye shi. Yana nufin Najeriya shine shugaban ƙasar Najeriya yanzu. Yanzu a misali a taɓo Kano, idan aka taɓo Kano ai komai zai iya faruwa. In ku an fara fitina a Kano, zai shafi all over Nigeria ne, ko ina zai shafa. Shi yasa na yi mishi wannan kiran, kafa yayi bacci, in yana bacci ma ya tashi ya sha ruwa ya watsake, saboda ga lalata nan ana shiryawa, kuma in abin nan ya ɓace zai taɓa ko ina da ko ina. In ya taɓa ko ina da ko ina, shi ma kanshi bai da kwanciyar hankali.
Kwankwasiya.